A samu waɗansu masu hankalin wauta wanda ka sa su zo suna waɗansu maganganu, suna kwatanta kama ai duk duniya ga kowa ba kowa ba ne sai su. Ai duk wanda yake fariya irin wannan ya rama kanshi kuma ya zan wauta a kanshi. Bai dace ba mutum ya yi fariya. Duk abin da kake da iyakar ka kai shawara, ka taka gudunmawa. In an ga abin da mai yi ne sai a yi shi. In kuma shawarar ka bata kai ga wata shawara ƙarfi ba, sai a yi bar taka a yi ta wani. To mene abin damuwa na ka zo ka ce wai kai ka ba da shawarwarin da an ƙi aiki da su, in ba aiwa da kake so ba, to kai za ka kana ka hiddo zagi iri iri kana hudi, ka hiddo maganganu iri iri kana hudi, ka kwatanta wai kana iya kaza, har ma waɗanga bayan Allah da suka yi sai da ransu, suka ɗauki niyyar sai da ransu domin su yi abin da ya faru ranar 26 ga wannan wata a cikin wannan ƙasar tamu, da kowa bai da wannan tunani a wannan lokacin. Kowa yana, yawancin mutane duk sun ba da kai, duk yawancin 'yan siyasar nan sun ba da kai, duk yawancin 'yan farar hula sun ba da kai, duk yawancin 'yan ƙasa gaba ɗaya sun ba da kai, tunda ba su san hanyar da za su iya su bi ba. Amma shi Allah da yake ya yi kowa sanin hanya, sai da ya tabbatar da duk wannan abun ya wakana, yannan sai ya ƙirƙiro wa dubara ya sa ta cikin ra'ayin inda ba a tsammani abin ya tabbata. To yanzu waɗannan bayan Allah da Allah ya zaɓa su don su yi wanga aiki, ole a mutunta su, a girmama su, a kama musu, har aka yin su da za su yi kuskure ya tabbata kuskure, sai kuma mutane su faɗa musu. Amma a yau ɗin nan, illa a yaba musu, ba wata magana da wani zai zo shi faɗi, tunda duk wani abin da yake nan baka yi shi ba jiya kamin wanga abin yanzu ka. In ka tsammanin ka samu damar magana ko damar yin wani abu yau, har ka zo kana wani babatu, wani cika baki jama'a, to ka tuna da jiya. Mi kai kamin avant le 26? Mene ne kai? Kai sarkin kokowa ko sarkin hada ko sarkin mi kai kamin wannan ranar? Balle ka zo yau ka ce wai in ba aiwa da kace so ba, za ka wani tsarin da za ka tattara mutane a taya iske su, a iske su ina? Ku tai ga wurin can, ku tai, duk mai zuwa ya tai ga wurin nan, ya taya iske su, ko kuma ya sa su ala dole su yi abin da ba haka doka ta ce ba. Yaushe kake son kai ka ce a saki mutane, a saki kowa da kowa, a buɗe gidan kasa kowa ya fita, tunda an yi kudeta? Kuma muna da niyyar cewa muna da tsari na gaba na cewa muna son mu yi kyautata sabon tsari da tattalin tsari wanda ga ba mu dama mu girka jamhuriya mai adalci, jamhuriya mai aiki da doka, wadda in wani ya ci hakkin wani a hudda mu hakin shi ta hanyar doka, ta hanyar shari'a. Sai ku zo ku ce a'a, akwai wajibi ne tunda an yi kudeta a saki kowa da mai laihi da mara laihi, a sake su tunda su kuke so. Kuma bayan kun ce haka nan sai ku ce a kama waɗansu wanda ba ku so. Ba jama'a, ai ya kamata mutane ku aiki da hankalinku. Kuma duk wanga shirme da kuke yi shirme ne wanda bai dace ba mai hankali ya aiki da shi. Don haka muke jan hankalin 'yan Nijar maza da mata, birni da ƙauye. A matsayi na Nuhu na Arzika, wanda ya san ƙabli da ba'adin kokowa ƙasar Nijar, shekara da shekaru muna yin ta. Kuma mun tabbatar da kowa annan Allah ya ba mu ikon sanin a magana da yawa kamin. Amma ba mu son a ci zarafin wani mutum. Muna son komai a yi shi bisa hanya, bisa ka'ida, bisa kan doka, tun da gurinmu a ƙirƙira tsarin da zai ba mu damar ganin an shibka ƙasar Nijar jamhuriya ta gari, wadda ga sa Turawa suna raɗe-raɗe gobe na cewa suna mamakin ƙaƙana an kai mun kai wanga irin tsari da ya ba mu damar hidda kanmu, da ya ba mu damar garkuwa da kanmu, da ya ba mu damar samun dama mu haɗa kanmu, mu so juna, mu tausaya ma kanmu, mu yi kokowa kama ma juna, tallaba ma juna domin mu ci gaba gaba ɗaya, kamar irin yadda taken ƙasarmu ya nuna da kuma irin yadda devise ɗin ƙasarmu ta nuna. Dole mu yi kokowa zama uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda in ba mu da hankalin ɗan uwanci, ya za mu iya tausaya ma juna balle mu ga alhakin wani mu kama mashi in yana da matsala? Ko kuma mu yi aiki tare, mu ba da kanmu, mu yi aikin da mutum guda bai yi, dole sai an gama ƙarfi da ƙarfi domin a yi wannan aiki, don a samu cigaban da ya kamata a samu, cigaban da in an same shi zai kawo wadata ga kowa da kowa. Misali, ai kowa san kowa bai iya kanshi hanya ko, kuma kowa bai iya kanshi gota ko.
Kuma kowa bai iya ma kanshi likita ko, kuma kowa bai iya ma kanshi jami'an tsaro ko. To kenan abubuwan da ya zamanto kowa na unhwani da su, amma bai iya ma kanshi shi, ire-iren su ne ya kamata a ce an gama ƙarfi da ƙarfe an yi su, an yi su kuma wanda ya kamata a yi su domin biyan buƙatun kowa da kowa, kuma daidai gwargwado kowa ya samu nashi. Babu inda za a raba ƙasar mu ta koma ɓangare guda na 'yan gata, 'yan ƙwararri ba su kai ba su ba, da wani ɓangare na 'yan rata wanda su rataye na ake da su, sai abin da aka ga dama za a yi da su. Bai dace ba. 'Yan Nijar maza da mata, birni da ƙauye, ya kamata kowa da kowa a ɗauke shi akan ɗan ƙasa. Kuma abin da ya wajabta akan kowa a matsayin shi na ƙasa shi aiwatar da shi, kuma abin da haƙƙi ne kowa kuma akan ɗan ƙasa a mai tanadin shi. Haka ne ya kamata mu yi. Duk wani burin da za mu sa gaba, duk wani zancen da za mu yi, zancen rudani ne da na wauta wanda bai kamata ba wani ya ba da haɗin kai a yi shi, ko birni ko ƙauye. Duk wanda ya tunkari ku da irin wannan zance da irin wannan tunani, al'ummar mu ta Nijar maza da mata, na birni da na ƙauye, da na ciki da na waje, ya kamata mu hana kanmu ba da kanmu ga irin wannan masu wannan tunani. Mu mun yi imani da ƙasar mu ta Nijar yau, in mun haɗa kanmu kamar yadda muka yi watan gabi da suka wuce, dole ne mu girgiza maza, mu girgiza ƙasashe, mu ba su tsoro, su ji tsoron mu kuma su ji ya wajabta su mutunta mu, su yi respecte ɗinmu. Haka nan ne tahiyar take, jama'a. Don haka nake fata a ce daga rana mai kamar ta yau, duk wani mutum, ko na kusanka, ko na nesa gare ka, ko makwabcinka, ko wanda ba makwabcinka ba, ko wanda ka gamu da shi, ko wani taksi, ko wani hili an ka gamu, ko wata fada, ya ɗauko wani tunanin raba kanun mutane, ya ɗauko wani tunanin maganganu na zancen raba kanun mutane, na zancen son rai da son kai, ba wanda za su ba mu dama a bi ta hanyar doka ba, a bi ta hanyar shari'a, a yi ma mutane hukuncin da ya kamata a yi musu duk wanda ya lalata. Yau duk wanda adda shaidun wani ya yi lalatar da ya kamata a yi mai hukunci, kana da hakkin ka kai ƙara. Hakkinka kenan. Ka kai ƙara ka ce wane ya yi min laihi, na tuhume shi akan haka. Doka ta bincika, a bisa doka, alƙalan shari'a su bincika, a ga duk abin da ya kamata a yi in mutumin laihi ya tabbata gaskiya, a yi mai hukuncin da doka ta ba da izini a yi mishi. In kuma laihi bai tabbata gaskiya ba, a wanke shi, shi koma ɗan ƙasa kamar kowa, ya shiga sha'anin cikin rayuwa ake yi. Amma mutum bai cewa yau sai abun da shi yake so, ga wanda yake so, haka nan za a yi. In dai ba haka nan an kai ba, to sama ta game da ƙasa. To wallahi tallahi babu wanda za a ba dama shi wannan abu cikin ƙasarmu. Kuma bai kamata ba su sozawa su ba da kunne su saurari wannan zance. Bai kamata wani ɗan ƙasa na mai mutunci, mai kirki ba, mai son ƙasar shi ya ba da kunne ya saurari irin wannan zance. Duk in ya samu mai irin wannan zance ya ƙaurace mishi. In ma ba haka nan ba, ka nuna shi domin a ɗauki matakai a kansu. Tunda ƙasa wannan tamu ce, dole ne sai in muna da haɗin kai za mu samu mu huskanci duk abin da ya ƙalubalance mu da ke hitowa da waje. Amma in ba mu yi haka nan ba jama'a, ya kuke son mu gina ƙasarmu? Yau ƙasarmu Allah ya mata matsayi gashi nan mai ɗan karen albarka. Amma yau rashin ƙoƙari, rashin jagoranci na gari, rashin tausayin juna, rashin son juna, rashin ƙamnar juna, rashin yin abin da ya kamata ya sa muna nan ga mu zan tangal-tangal. A kowane lokaci son ake a nuna mu a ce mu ne ƙasar baya, mu ne butal, da gare mu sai daji. Gaskiya ne wannan? Ai ya kamata mu ji kunya dan kanmu da saboda ɗiyanmu da jikokinmu. To don haka jama'a, bai kamata ba in cikinmu akwai masu wautar daga zagin mutane, masu wautar daga neman tashin hankali ta da zamna tsaye. In cikinmu akwai wanda suke da wautar cewa ai raba ɗaya biyu, ai kokowa, a ƙaurace ma doka, ai wanda suke so, kamar irin abin da ya wakana radda an kai kudetan nan, wansa hake da waɗansu mutane a cikin wata irin baƙar aniya da babu hankali bai iya gane abin da ya faru. Aka zo aka iska mutane sun je sun kai ma waɗansu 'yan ƙasa hari, sun kai ma waɗansu mutane hari saboda zancen ra'ayi, saboda so, saboda rashin gane, rashin fahimtar juna. In an yi haka ne, in kowa ce shiga juna, kowa ce ya ɗebe ma kansa takaici, kaka za a yi ka ɗebe ma kanka takaici? Wallahi babu mai hidda mu wani takaici sai Allah. Ni na yi imani da wannan. Na san da kuma duniyar da kuka gani, wallahi ba mai yi sai Allah, kuma ba wanda ya sai sai Allah. Duk wanda ya yi wata wauta Wanda ya sa yake tsammanin shi yana da dubarun da zai iya biya ma kanshi buƙatar shi, zai iya ma kanshi garkuwa, zai iya sa kanshi cikin abin da yake so ba tare da yarda Allah ba, yake ganin shi ne ga yi ma kanshi. To wallahi tallahi muna mashi addu'a Allah shi yana shirwa. In bai shirwa kuma Allah shi ya iya maganin shi, shi ya iya ba maganin bawa ne. Don jama'a, wannan amsa bisa wannan abin da ya faru yanzu, wannan Amurkawa sun ce sun amince da yanzu akwai wannan ƙoƙarin da suka yi ɗan lokacin da suka ba mu, sun ba mu jalalon da mun kai unhwani da shi, tunda da ba su hito gaba da gaba ba suka kwatanta wannan, ba mu shiga rikici tsakaninmu da su ba, har suka ba mu damar mun kai rikicin da mun kai tsakaninmu da Faransa da sauran mutane irin su Tinubu, da sauran mutane irin su Ouattara, da sauran mutane irin su Talon, da sauran mutane irin su Macky Sall, da irin su Sissoco Embaló, wanda suka so ala dole su mummuke mu, su tashi cikin hauka a da ana zuga su, ire-iren waɗansu azzaluman ɗiya 'yan ƙasarmu na Nijar irin su Masa'udu, wanda suka je suna yawon duniya na neman a kama Nijar hari, ala dole sai an kama Nijar hari. Wauta! Ya za a kama Nijar hari ba a kai ga iyalinka ba, ba a kai ga 'yan uwanka da wa da ƙane? Kenan kai kanka ɗai kake so, tunda kana waje ka samu ka gudu ka bar ƙasar. Yanzu duk in kowa an ƙone shi ma, in ƙasar ta ƙone da ba kun zo bisa habɗin mutane ku zo ku aza sabon ƙasa. Ka san dai wurin nan an yi wauta, kuma wurin nan akwai rashin hankali wanda bai kamata ba a ce mutane masu hankali kammalalli suna unhwani da irin wannan shawara da irin wannan ra'ayi. Kuma mun gode ma Allah, mun gode ma duk 'yan Nijar maza da mata na birni da ƙauye, malumman mu mun gode musu, mun gode ma uwayenmu, mun gode ma 'yan ƙasarmu, mun gode ma danginmu na ciki da na waje, wanda kowa daidai gwagwado ya kawo irin nashi ƙoƙari wanda ya ba mu dama aka girka wannan kokowa. Tun lokacin da wannan abun ya tabbata aka girka wannan kokowa har bisa ga yau, kuma kokowa da ya kamata mu ci gaba da yin ta sai in Allah ya ba mu sa'a ganin duk mun milke abin da ya kamata mu milke, mun hana kanmu abin da ya kamata mu hana kanmu, mun yi ƙoƙarin tabbatar da abin da ya kamata mu tabbatar da shi domin unhwanin kyautata ƙasarmu da gina ƙasarmu da kyautata rayuwar al'ummu da rayuwar ƙasarmu. Don wannan in mun riƙe shi ga kunne jama'a, in mun ba da kanmu mun riƙe shi ga kunne, mun sa shi ga kunnen mun yi aiki da shi, to na yi imani babu shakka, ni Nuhu Arzika na yi imani da babu wata dubara da wani zai iya yi wanda zai iya cutar ƙasarmu, zai iya samun galba bisa mu cikin tafiya da ake. Don haka jama'a, Allah Ubangiji sarkin sarauta ya ji kukanmu, ya ji addu'anmu, kuma ya kama muna, ya aza mu bisa kan duk wani mutum na ciki da na waje mai baka aniya, mai mugun tunani, mai neman raba ɗaya biyu, mai neman cutar ƙasarmu ko ta wani hali. Muna fata Allah da ikon shi ya muna garkuwa, ya muna domin ƙarfe tsakaninmu da su. Masu shirya Allah ya shirya su, wanda ba shirya kuma Allah mun sallama mai kai muna magani akan su. Haza wassalamu jama'a, assalamu.